Shigowa ne cikin wannan channel namu, to ka danna mana subscribers, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa, shine da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ka dinga ganin shi. To yau bidiyon mu dai zai nuna mana yadda za mu goge duk wani virus da ke cikin wayarka, da wanda ka sani da wanda baka sani ba. Shine yau za mu yi bidiyo a kansa, za mu yi bayani a kansa. Kamar yadda kuka sani dai, za ku shiga Play Store, za ku je ku ɗauko wani application mai suna Virus Remove, domin shi ne abin da za mu yi aiki da shi. To ni already daman na riga na ɗauko nawa, yanzu zan zo in shiga domin in nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Ba wani abu mai wahala ba ne ba. Wanda sabon shigowa ne duk cikin wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Shine da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ka dinga ganin shi. Yawwa. Bayan ka je ka ɗauko wannan application ɗin, za ka danna shi kamar haka. Yauwa, ga shi nan, sai mu jira shi ya shiga. Yauwa, kun gan sa? To bayan ya gama buɗewa zai nuna maka wannan fuskar. To bayan ya nuna maka wannan fuskar, to sai ka zo ka danna wannan jan na tsakiya, sai ka danna shi kamar haka. To ga shi nan yana searching, duk wani virus yana fitowa. Kun gan shi? Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Shine da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ku dinga ganin shi. Yawwa. Sai ya kai 100. Yawwa, kun ga gashi ya kai 100. Kun gan shi ya kai 100 abun. To bayan ya kai 100 nan cif cif, zai nuna maka wannan delete. Kun gan shi? Wannan ga yana an ce virus delete, nan kuma an ce maka delete. To sai ka danna wannan delete ɗin kamar haka. Kun gani, ga su nan suna ba wani abu mai wahala ba ne. Ku danna mana dai subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, shine da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga ganin shi. Yawwa. To kun gani ya sa muku good. To bidiyon namu a nan zai tsaya. Idan kai sabon shigowa ne cikin wannan channel, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Shine da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za ka dinga ganin shi. Mun gode, mun gode.